قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447 bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Muna cikin wannan babbar mu'jiza wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan. Za mu tashi wannan sura, Suratul Laili. Makkiya ce, tana da ayoyi guda 11. Bayan farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa kamar yadda karatu ya gabata a jiya a surorin da muka wuto. Allah ya yi rantsuwa, to yana rantsuwa da abin da ya so. Ya ce wallaili, shine Aljalilu ya yi rantsuwa da dare, Allah kenan. Wallaili iza ya gasha, na yi rantsuwa da dare idan dare ya lulluɓo da duhun nan nasa ya lulluɓo. Rantsuwa da wanda ya halicci namiji da mace, wato Allah ya rantse da Allah kenan, kamar yadda karatu ya gabata a jiya irin wannan. Shi wanda ya halicci namiji da mace shine dai Allahu ɗin. Shi ya halicci mace da namiji, shine min zakarin wa unsa, Adamu wa Hawa, Annabi Adamu da Nana Hawwa, ko kuma dukkanin wani namiji da mace. Kuma Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Me jawabin rantsuwa din?
إن سعيكم لشتى.
Hakika ayyukanku daban-daban ne, kowa akwai irin aikin da Allah ya lamunce masa. Ayyukanku daban-daban ne. Annasu mukhtalifatun a'maluhum, su mutane ayyukansu sun bambanta. Fa'amilun lil janna bi ta'a, akwai wanda yake yin aiki yake bin Allah zai shiga aljanna saboda aikin nasa na da'a ne, biyayya ce ga Allah. Akwai kuma wanda yake aiki ne na shiga wuta, Allah ya kare mu, wanda saban Allah ne aikinsa. Kowa akwai irin aikin da Allah ya bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
فأما من أعطى واتقى.
Amma a cikin waɗanda ayyukan nasu suke mabambanta, wanda ya ba da haƙƙin Allah kuma ya ji tsoron Allah,
وصدق بالحسنى.
kuma ya gaskata abin da yake shine kyakkyawa, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda ya yi haka,
فسنيسره لليسرى.
Da sannu za mu sauwaƙe masa sauƙin aiki na aikin ɗa'a ɗin, ya dinga jin nishaɗi a cikin bin Allah, sai ya shiga aljanna ta wannan ayyukan da ya yi saboda Allah ne ya sauwaƙe masa. To dama haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake ya sauwaƙe wa wanda ya so aikin da ya so ya sauwaƙe wa a kowace iri ya juyawa. Kullum dai abin da ɗan adam ya kamata ya yi, ya gode wa Allah idan ya gan shi a cikin bayin Allah masu jin daɗin biyayya ga Allah. Na'am.
وأما من بخل واستغنى.
Amma wanda ya yi rowa kuma ya ce ya wadata daga ladan Allah, baya neman ladan Allah, shi ma an sauwaƙe masa yin wannan ɗin ne. Kamar yadda Allah ya lamunce wa wanda yake bin sa cikin nishaɗi, cikin jin daɗi, to haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake kuma wanda ya so aka san haka, shi kuma sai a hore masa saɓan Allah, baya jin wahalar yin haka. Ashe kullum bawa ba shi yake ba, Allah ne. Kuma ta sha'una illa an yasha Allah. Kadai dai idan bawa ya tsinci kansa a cikin masu bin Allah, to yawa Allah godiya, ba dabararsa ba ce. Wanda duk ya ainihin wato ya yi rowa, ya ce ya wadata daga ladan Allah,
وكذب بالحسنى.
Kuma ya ƙaryata abin da yake ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
فسنيسره للعسرى.
To shi ma da sannu za mu sauwaƙe masa ya ji daɗin ɓarna, abin da yake usuru ne mai wahala a cikin aikatawa ga wanda yake mai imani. To amma shi mai ɓarna sai a sauwaƙe masa aikin saɓo idan ga jin daɗin hakan.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Wanda ya zama haka, ko da ya tara dukiya yana ganin dukiyarsa za ta kare shi idan ya je lahira, to dukiyarsa ba za ta amfana da shi komai ba idan ya silmiya cikin wuta, ko kuma a lokacin da magagin mutuwa ya zo masa zai mutu a lulluɓe shi da likafani, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi komai ba.
إن علينا للهدى.
Shiriya dai tana gare shine a cikin nan bayan ya kawo cewa wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi ba idan ya silmiya cikin wuta. Sai yake kawo magana yana cewa shi mutum iyaka rabansa daga abin da ya tara gaba ɗaya mayafai ne guda biyu wanda ake nannaɗe shi a lokacin da ya zo ya mutu. Shi mutum ba shi da wani abu daga cikin dukiyarsa bayan ya mutu illa likkafanin nan. Kuma shi kansa likkafanin ma akwai malamai da suke a ƙawalai a kai, idan mutum ya mutu, tunda abin da mutum ya bari na magadansa ne, shin a cikin abin da ya bari za a yi masa likkafani ko kuma wannan ma dukiyar likkafanin ta magada ce? A ƙawalai ne a gurin. Amma dai ko ba komai aka ɗauki na farkon dai a yi masa alfarma, abin da ya tara ko biliyan nawa ne ko tiriliyan nawa ne, a ɗan sama masa na likkafaninsa, ɗan mayafan nan guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya je wata sallar jana'iza a makabarta, sai Sayyidina Ali ke tambayarsa. Sayyidina Ali ya ce, ya Rasulullahi, to shi aikin nan da ake yi, wace hikima ce ta sa ake yin aiki bayan kwatin azal alƙalma sun riga sun bushe? In mutum na Allah ne, na Allah ne, in mutum na banza ne, na banza ne. An riga an rubuta wannan rufi atal aqlamu ɗin nan, waje fata sohu ɗin nan. Yake cewa amli shay'in yunsha'u, shi aikin tunda an riga an ɗauki alƙalma, ko wani abu ne sabo da zai faru? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ana yin wannan aiki ne Allah ya riga ya ɗauke takarda, ya ɗauki alƙalma, ya busa da takarda. Sai Sayyidina Ali ya ce, to tunda haka ne, duk abin da za a yi an riga an yi shi tun a azal, to kowa ya zaman sa mana. Ah, to ai rufi atal aqlam waje fati so, an riga an ɗauki alƙalma, takardu sun bushe. To sallah da azumi da zakka da duk abin da yake na ɗa'a, to tun da kai an riga an rubuta an kai ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, in ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, to ba sai a ƙyale ayyuka ba? Sai manzo Allah ya ce, a'a, ai ba haka lamarin yake ba. Ku dai aiki, kowa ana sauwaƙe masa aikin da Allah ya rubuta masa a azal, sai a yassare masa wannan aikin. Ashe duk mutumin da ya ya ko tun a azal ɗin daman ɗan aljanna ne, yardajen Allah ne. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaita daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskarsa, kuma lafazin na riwayar Imam Bukhari ne, cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya je wata jana'iza, sai da wato wani tsinke haka sai yake caccaka shi a ƙasa a makabarta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin wannan hadisi, yake cewa ba wani ɗaya daga cikinku sai an riga an hukunta, an rubuta mazauninsa a wuta ko mazauninsa a aljanna. Sai sahabbai suka ce, to ya Rasulullahi, tunda haka ne tun azal, to mu dogara akan wannan azaliya mana da ta rubuta tuntuni, mu ƙyale kowane aiki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, ku yi aiki ku dai, Kowa yana yin aiki ne ga abin da aka yassare masa tun a halittarsa. Wanda ya zama daga cikin mutane masu arziki wanda za su shiga aljanna, sai a yassare masa aikin 'yan aljanna, ya ta yin aikin 'yan aljanna. Wanda kuma yana daga cikin matsiyatan lahira, shi ma sai a sauwaƙe masa aikin banza ita yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanci wannan aya, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna, har zuwa ƙarshen aya. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabin nan na tafsirin Alqur'ani, babin nan na cewa za mu sauwaƙe wa ɗan wuta aiki na wahala amma sai ya sauƙi a gare shi. Hadisi mai lamba ta 4949. Ya zo a cikin Sahihi Muslim a cikin Kitabul Qadri, a babun nan na yaya halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla zalika, zuwa dai ƙarshen wannan hadisi wanda yake mashahurin hadisi ne tun a cikin Arba'una Nawawiya, hadisi ne na huɗu a ciki. To wannan ya riga ya gabata cin a cikin darasi na 18 da darasi na 26 da darasi na 45, cewa duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin ayyukan alhairi to ya gode wa Allah, Allah ne ya tsare masa haka. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufinsa da sa'ada, sai Allah ya sauwaƙe masa aikin ahalin sa'ada. Wanda Allah ya nufinsa da akasin haka, sai ya sauwaƙe masa aikin shaƙawa. Fal a'malu hadisa, su ayyuka fararru ne, amma raba aikin kadimi ne. Shi aikin da za ka yi ɗin tun azal yana nan, da makomarka tana nan, amma aikin da kake yi shi gashi fararre kake yi, amma an riga an gama. Ya kasance daga cikin wani bawa daga cikin bayin Allah, sai yake cewa a'a, to ai ni ba zan bauta wa kowa ba wanda a'a, wato la abudu ahadan analu ridahu bi ibadati wa sukhutahu bi ma'siyati. Ba wanda zan bauta wanda nake neman yardarsa ko da ibada ko kuma yake jin tsoron fushinsa. Ya'ani ya abudullaha, ma'ana yana bauta wa Allah ne kurin saboda dama haka Allah ya shi. Wato fushin Allah da yardar Allah sun riga sun gabata. Ashe shi mai bauta din, in ma ya ga yana bauta din, an yi programming ɗinsa ne akan bauta ɗin, ba kai kake ba, Allah ne ya kaddara ka. Fa hadhihi al-a'malu alamatu, kadai dai waɗannan ayyuka da ake na ibada alamomi ne faqat, domin an riga an gama shirya ka akan haka. Na alamu, muna san da cewa anna man wufiqa li ahli li amali alkhairi, wanda duk aka lamince masa, aka yarje masa a cikin aikin alkhairi, fa huwa min ahli alkhairi, to dama yana daga cikin ma'abota alkhairi ne. Li'anna al'amala sababun fi sa'ada, domin aiki dalili ne yake sababa ai arziki. Li'anna sa'adata sabaqat wal amalu dari'un, arziki da aka rubuta wasu iyun aw sa'idun ɗin nan ya riga ya gabata, aiki dai fararre ne daga bawa kawai. Wa idza sakharaka Allah, idan Allah ya hore ka li'amal khairi, dan aikin alkhairi, fa zalika alamatun lil khairi, wannan alama ce ta kai na alkhairi ne. Allazi sabaqa fil azali, wanda ya riga ya gabata tun a azal. Wal akasu kazalika, idan ma aikin ba na alhairi ba ne bawa ya tsinci kansa a ciki, shi ma haka yake. Ashe idan mun duba a nan sai mu gode wa Allah, hatta wannan zama namu da kasancewar musulmai mu zauna muna yin irin waɗannan abubuwa, ashe tuntun azaliya ta rubuta za a ne. Kai, Allah mun gode. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna alaina lal huda, lalle hanyar bayyanar da shiriya, ga hanyar shiriya, ga hanyar bata, to mu muka ɗora wa kanmu za mu bayyana cewa wannan aikin alhairi ne, halitta su ji, wannan aiki ne akasin aikin alhairi, wato halitta su ji, amma shiriyar tamu ce, amma bayyana shiriyar ita ma tamu ce, wanda muka zo sai mu ɗora shi akan hanyar shiriya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
وإن لنا للآخرة والأولى.
Lallai bayyana sakamako na farko da na ƙarshe duk yana gurinmu. Tun a duniya mu bayyana wa mutane ayyukan alhairi wanda za su, wato da lahirar da duniyar duk namu ne.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Ina gargaɗa ku, ina muku gargaɗi da wutan nan wacce take ruruwa, take kunnuwa.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Babu wanda zai shiga wannan wuta sai wanda yake matsiyacin lahira.
الذي كذب وتولى.
Wanda ya ƙaƙƙaryata ayoyin Allah, wata walla, ya juya baya daga imani, shine Abu Jahal da irin mutanensa.
وسيجنبها الأتقى.
Shine sababu nuzuli sura ɗin ma shi wannan wasai jannabu al atqa. Amma waccan wuta da aka ce matsiyacin lahira zai shiga, wasai jannabu al atqa, mai tsoron Allah zai nisance ta, shine Sayyidina Abubakar da irin 'yan jam'iyyarsa a imani da ƙaunar manzan Allah. Shi Sayyidina Abubakar ya nisanci wuta kuma da irin mutanensa, irin su muke na alfarman manzan Allah.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Sayyidina Abubakar da ire-irensa shine wanda yake ba da dukiyarsa, wato yana tsarkake dukiyar tasa, yana ba da ita da kyauta da sadaka, wato yana neman tsarki a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yake cewa wannan ta sauka ne akan lamarin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Bilalu ɗan Rabahu, ladani nan na manzan Allah, bawa ne a gurin Umayyatu ɗan Khalafi. A lokacin da ya shiga musulunci, ya shiga cikin zuciyar Sayyidina Bilalu, sai shi Umayyatu ɗan Khalafi ya kasance ne masa azaba dare da rana, wai saboda ya ridda ya bar manzan Allah. Ya ɗauko guduma yana dukan kan Bilalu, yana dukan kansa, yake dukan kansa har wato citir, kowane lokaci yana dukan kan nasa. Idan ya gaji, sai ya nemo waɗanda ya ɗauke su haya wanda za su na'ibance shi su ci gaba da dukan Sayyidina Bilalu. Yana cikin dukan nan nasa dare da rana saboda ya ridda ya bar musulunci. Amma shi Bilalu ba abin da yake faɗa a wannan lokaci sai yana cewa ahadun, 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 ma'ana Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa, ya tara ana dukan Bilalu, duka mummunan duka. Shi ko Bilalu yana ta cewa ahadun, ahadun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ahadun ɗin nan zai tsamar da kai daga waɗannan miyagun masu cutar da kai. Take Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tafi gurin Sayyidina Abubakar, ya ba shi labari, ya ce ga wani bawa can ana azabtar da shi, wato ba don komai ake azabtar da shi ba sai dan yana son Allah, yana son manzan Allah. Take Sayyidina Abubakar ya zo gurin Umayyatu ɗan Khalafi, yake cewa wannan bawa naka Bilalu ɗan Rabahu, ka sayan min da shi mana. Sai Umayya ɗan Khalafi yake cewa eh, zan sayan ma da shi, amma sai dai in sama kuɗin da nake so ka bani. Sai na Abubakar ya ce wani kuɗi ne kake so? Sai ya ce sai dai ka bani dirhami 200, a dinari 200, ba dirhami 200 ba, sai dai ka saye shi akan dinari 200. Dinari 200 a wannan shekara da muke ciki ta 1447, 2026 muke ciki a yau. To idan ka buga wannan lissafi na dinari 200, ya kai miliyan 119 na kuɗin Najeriya, naira miliyan 100 da naira miliyan 19. To haka Sayyidina Abubakar ya cike wannan kuɗi ya bayar saboda ya fanshi Sayyidina Bilalu. Sayyidina Abubakar ya ƙirgo wannan kuɗi ya bayar gaba ɗaya. Saboda haka wato ya zo da Bilal, ya ‘yanta Bilal, ya ce tafi ka je kai ta san Allah da san manzan Allah, babu wani wanda yake da ‘yanci yanzu a kanka ballantana ya bujuro ma. To kafirai suna jin haka sai suke zuguguta abin, suke cewa wai dinari 200 a ce Abubakar ya ba da ita, babu wani abin da yake na kasuwanci ne, ya ba da abu kyauta irin wannan, kai ba zai yi ba, mun san kasuwancin Abubakar, ai dai ya yi haka ne saboda ya samu wani abu, wannan bawa ya dinga kawo masa wani abu, amma Abubakar ba zai yi irin wannan ba, saboda su ba san a saki kuɗi akan aikin alheri ba. Wannan haka ya zo a cikin tafsirin Abi Sa'udi, kamar yadda ya zo ya ce wannan aya ta sauka ne a haƙƙin Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda gare shi, a lokacin da ya fanshi Sayyidina Bilalu a cikin ainihin azabtarwar da jama'a suke yi, kamar yadda ya zo. To saboda haka su ba su saba ganin irin wannan alhairi ba, sai Allah ya kare wa Sayyidina Abubakar, ya yi raddi, ya ce a'a, Abubakar ya yi dan Allah ne. Na'am.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Allah ya kare wa Sayyidina Abubakar, ya ce ai yayi ne dan Allah, shi ya san riba a cikin bin Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ai ba wani wanda wata dama wacce Sayyidina Abubakar yake neman sakayya daga wani. Bilalu ba shi da wata dama da za a ce an siye shi ne ko an ‘yantar da shi ne saboda ya dinga kawo Sayyidina Abubakar kuɗi. Shine ni'ima ɗin wadda tujiza da Sayyidina Abubakar yake neman a saka masa da ita. A'a, yayi ne dan Allah, shine abin da Allah ya ce.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Sayyidina Abubakar yayi haka ne kaɗai sai dan neman wato yardar Allah, shine ibtiga a waje rabbil a'la, neman yardar Allah. Nan an yi magana da fuska ne, amma ana nufin yana neman yardar Allah ne. Sayyidina Abubakar ya ba da wannan dirhami, dinari 200, sabu ba wai dan a saka masa a nan duniya ba, kaɗai dai ya nemi yardar Ubangiji ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce:
ولسوف يرضى.
To shi ko sayyidina Abubakar da sannu sai an bashi, an bashi, an bashi, sai ya yarda. To nan an kawo gaibiya ne, sayyidina Abubakar an kawo ya uta gaibiya, damirul ga'ib ne. Amma sura da za mu je a nan gaba, ita mukhataba za ta yi da manzon Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ita za ta zo nan gaba. Shi sayyidina Abubakar duk da matsayinsa, Allah ya ce masa wala sawfa yarda, an kawo shi ga'ibi, kaman baya gaba. Amma shi sayyidina Rasulullahi sai Allah ya ce da sannu Ubangijinka zai dinga baka, ya dinga baka har sai ka yadda. Nan da yake cewa da sannu zai yadda da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai bashi na lada a cikin aljanna. Da wannan aya malamai sai suke ambaton cewa lallai matsayin Sayyidina Abubakar gaba yake da duk sahabbai, gaba yake da Sayyidina Umaru, gaba yake da Sayyidina Usmanu, gaba yake da Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu, nassin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a haƙƙinsa, kamar yadda Allah ya ce da Sayyidina Abubakar wala sawfa yarda ɗin nan, illa ibtiga wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda. Shi ko Sayyidina Aliyu, aikin da yayi na ciyar da inna, wato wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ita wannan aya ta Sayyidina Ali ce, a dalilin sa aka saukar da ita, saboda duk jinsin nan guda uku, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan, ya ciyar da miskini, wa yatiman, ya ciyar da maraya, wa asiran, ya ciyar da wanda yake fursunan yaƙi kamamme. Duk Sayyidina Ali yayi wannan. Da ya je aiki a gonar wani Bayahude, ya samu kwanan alkama, aka yi masa gurasa. Mun kawo wannan. A lokacin da ya azumi, sai ga ainihin miskini ya zo, sai ga yatimi ya zo washe gari, sai ga asiri ya zo washe gari, kwana uku kenan. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya yabi Sayyidina Ali da wannan. Amma abin da Allah ya faɗa, inna ma nut'imukum liwajhillahi, abin da Sayyidina Ali ya faɗa kenan, mu muna ciyar da ku ne dan zatin Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman sakamako a hannunku ko godiya. Sai ya ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mu mun yi ne saboda muna jin tsoron wato ranan nan mai firgici, mai ɗaure fuska, wadda ranar azaba ce. Kaga a nan shi nasu zai na inna nakhafu min rabbina yawman, sai kawo magana wani wurin yake jin tsoro mai firgici, ranar kiyama kenan. Amma shi nasu sai da Abubakar illa tiga a waje rabbihil a'la, bai kawo ranar azaba ba. To shine malamai suka yi Wannan fassara anan shine amalul lil khawfi min al iqabi wa hadha amalul lillahi. Wannan yayi aiki dan tsoron filin kiyama, wannan kuma ya aiki dan Allah. Anan malamai suke wannan tafsili. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
والضحى.
Allah ya yi rantsuwa da ainihin hantsi. Ita wannan sura ta Duha ta tattaro baye-baye da girmame-girmame da manzan Allah alaihi sallama, har ma Allah ya sakar wa manzan Allah mukullin yarda, sai abin da annabin ya ce a yi sai a yi a cikin wannan sura. Kuma sura ce wacce sai da ta gamu da imtihani kafin ta zo. Ma'ana sai da wujudi sai da ya shiga cikin wani hali wajen kwana 15 ko kwana 20 ko 30 ko 40 ba wahayi, har ma kafirai suna dariya suna jin daɗi ko Allah ya bar manzan Allah ne, wanda duk dai za mu ji akan wannan. To wato ya yi rantsuwa da hantsi saboda haske, amma ita waccan sura sai aka ce an fara rantsewa da dare. Wato shi sai na Abubakar ya biyo dare na kafin ya musulunta, shi kuma manzan Allah daman can haka yake sallallahu alaihi wasallam. Shine wadduha din. Anan sai yake faɗa Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd, ko Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Daga nan duk surar da aka je ta daga wannan sura akan yi wannan takabiri: Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu, ko kuma Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. In an kare daga nan har min aljinnati wan nasi, an so ai haka saboda hadisin nan na Imam al-Hakim wanda ya fitar da shi kuma ya ingantar da hadisin daga Ibn Mardawiya ne da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ta hanyar na ta Abul Hasani al-Bazzi, shine al-Maqarri, yake cewa na ji Ikrimatu dan Sulaimanu yana cewa na yi karatu a gaban Isma'ila, wato Isma'ila, wato da ne karatu a gabansa, lokacin da na zo suratul Duha sai wato sai Allahu akbar. Da ya Allahu akbar lokacin da aka gama suratul Duha, daga nan har zuwa min aljannati wan nasi, sai ya ce kai ma idan ka zo irin wannan karatu daga suratul Duha ka dinga yin kabbara, saboda ni ma abin da yasa ga na gaya ma haka, na yi karatu a gurin Abdullahi ɗan Kasir, Abdullahi bin Kasir, lokacin da na zo wa Duha sai ya yi kabbara har aka je ƙarshe, kuma ya ce dinga yin wannan kabbara. Sai ya gaya min cewa shi ma abin da ya sa ya faɗi haka, Abdullahi, shi Abdullahi wato Ibn Kasir yake cewa annahu qara'a ala Mujahidi, shi ma yayi karatu a gaban Mujahidu, fa amarahu bi zalika, ya umarce shi da haka. Shi ma Mujahidun din ya ba da labari cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare su, shi ya umarce shi da yin haka. Ya ba shi labari, shi Abdullahi dan Abbas ya ce shi ma yayi karatu a gurin Ubayyu dan Ka'ab, kuma Ubayyu dan Ka'ab makarancin nan na gaban manzan Allah, yana daga cikin hafizan Alqur'ani guda tara a gaban Annabi. Shine ya ba shi labari akan haka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ba shi labari akan haka, shi kuma Jibril ne ya gaya masa. Wannan yana daga a cikin Addarul Mansur kamar yadda ya gabata. Kuma Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nasa, a cikin wato littafin nan na sanin sunayen sahabbai da silsilansu. Yana cewa a cikin wannan kitabi na la yaqumu fi saffi al-awwal illa al-muhajiruna wal ansar, cewa an so kada wanda ya tsaya a sahun farko sai dai mutanen Makka da mutanen Madina, wato a gaban manzon Allah kenan. Hadisin 5376. To shi yasa anan da Maulana Shaykhul Islam ya zo nan sai wannan kabbara. Saboda haka daga nan in an je ƙarshen sura In Allah ya sa mun je ƙarshen ta a yau, za a yi wannan kabbara, daga nan kuma har a je ƙarshen saukewa insha Allah. Allah ya rantsuwa da ɗagawar hantsi. Wallaili.
والليل إذا سجى.
Kuma Allah ya yi rantsuwa da dare idan ya lulluɓo, idan dare ya lulluɓo. Dalilin saukar wannan sura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu kwanakin da wahayi ya yanke ga manzan Allah, ma'ana aka yi ban iska, aka samu fatara ta zuwan mala'ika Jibrilu da wahayi har kwana 15 ko kwana 30, ko a wata ruwaya ma kwana 40 aka yi, mala'ika Jibrilu bai zo ba. Haka yi zuwa cikin tafsirin Ƙurɗubi, adadin kwanakin da Jibrilu ya ƙyale maza Allah bai zo ba, Allah bai aiko shi ba, su ne kwana 15 ko kwana 30 ko kwana 40. Abdullahi ɗan Abbas ya ce kwana 15 ne, ko wato kwana 10 ne, ko kwana 15 ko 20. Sai Muƙatilu ya ce a'a, kwana 40 ne. Haka dai aka yi wannan magana a cikin tafsirin Ƙurɗubi, juz'i na shan shafi na 92. To wannan kenan. Sai kafirai suka zama suna ta tsugudidi akan lamarin manzan Allah, ma'ana suna dariya, shine wa manzan Allah dariya, suna cewa ai shi manzan Allah ma yanzu wai shaiɗaninsa ya daina zuwa masa. Wasu suna ɗauka Jibrilu shaiɗani ne. Jibrilu ba shaiɗani ba ne. Su abin da suke ta faɗa kenan, ai yanzu wanda ma ake turo masa da saƙon, sai suka koma akan maganar Allah, suka ce ai Allah ma yanzu faɗa yake da annabi, Allah baya son annabi yanzu, in ji su. Wane mutum? Ai qalahu rabbuhu wa tarakahu, ai mahalicin nasa ya ƙi shi kuma ya bai shi. Har sai da Ummu Jamil ta zo, wannan mata ta Abu Lahab, take cewa ni yanzu dai abin da kake faɗa na ji kwana biyu shiru. Ba dai soyayya ta faɗa haka ba, saboda cizgunawa, wai ta gwaba wa manzan Allah ne. Ta ce kwana biyu na ji ba ka yin abin da kake yi, ni ba na gani dai kaɗai wanda yake zuwar ma ne dai kawai ya bakka yake ƙiyayya da kai a yanzu. To haka ya zo a cikin haka Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak, shi ma daga Zaidu dan Arqam, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa lokacin da a sura ta Tabbar Yada ta sauka, wadda Allah ya yi rarabka a kan shi Abu Lahab har da matarsa, har aka faɗi matarsa cewa za shi in ya shiga wuta, ita ma wannan mata Ummu Jamil za ta shiga wuta, wacce take ɗauke da haɗamu, wato ƙirare, a wuyanta akwai igiya ta kaba, shine fiji da hablum min masad. Ƙala yace faƙila limra'ati Abi Lahab, sai aka je aka gaya wannan mata Ummu Jamil, matar Abu Lahab, ai kin ji ma yanzu abin da Muhammadu yake karantawa, ai hadda ma sunanki a ciki, kin ma ji hadda zaginki a ciki. Sai ta zo ta ce ita ta zo gurin manzon Allah. Da ta zo shine fa atar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo gurin manzon Allah. Manzon Allah yana zaune a cikin sahabbansa, ko yana tare da Sayyidina Abubakar ne, yana tare da Sayyidina Abubakar a zaune manzon Allah. Sai ta ce ya Muhammadu, yanzu abin naka ya zama har zagi na kake yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wallahi ni ban zage ki ba, kadai dai Allah ne ya sa da ke a ciki, Allah ne ya zage ki saboda kina goya mijinki baya. Shine sai ta ce kai ka ga wata igiya a wuyana da nake ɗaurawa, har igiyar ka ba ka ga inda nake ɗaurawa? Sannan sai ta juya, sai ta juya ta tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga nan ya yi kwanaki ba a saukar da nassoshi ba. Shine sai kafiran suka ci gaba da maganganu cewa ai Allah ya yi fushi da annabi, yanzu ma an ƙyale manzon Allah.
To Allah sai ya saukar da wannan wadduha wal layli idha saja ma wadda aka rabbuka ma qala. Ai na yi rantsuwa da hantsi da dare idan ya lulluɓo, ma wadda aka rabbuka.
ما ودعك ربك وما قلى.
Ubangijinka bai baka, bai ma ban kwana ba ya Rasulallahi. Ka kwantar da hankalinka ya Rasulallah, ba wada'i Allah ya ma ba, Allah bai barka ba ya Rasulallah. Wa ma qala, kuma Allah bai ƙi ka ba. Haka yazo a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim a cikin kitabun tafsir al-Qur'an, a cikin sha'anin saukar wannan sura ta Wadduha, hadisi na 3994. To anan shine farubba ma ya zahabu nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wahayi ya ɗauke wa manzan Allah, aka samu yankewa ta fatara ta zuwan wahayi zuwa ga manzan Allah, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin damuwa har sai ya hau dutse mai tsawo kaman ma ijefo kansa a ciki, saboda a nuna mana bayan imtihani akwai infiraji, bayan usuru akwai yusuru. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yanayi, saboda ransa yana ɓaci, saboda ya ga kaman Allah ya bar shi ɗin, kaman yanda su kafiran suke faɗa, sai ya yi kaman zai faɗo da kansa saboda dariyar maƙiyan nan. Allah ya raba mu da dariyar maƙiya. Wala tushmitul a'da'a yawman biwahidin fa anta jamilun qadirun zul musarifi. Allah kada ka sa maƙiya su mana dariya daidai da rana ɗaya. Yana walaysa ara diddan madad dahar yushmitu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda dariyar waɗannan maƙiya sai yayi kaman zai hau sama dutse ya faɗo, sai Jibrilu ya bayyana gare shi, sai ya jawo shi, kwantar da hankalinsa, ya ce kada kai haka, anta rasulullah sallallahu alaihi wasallama haƙƙan, kai ma'aikin Allah ne da gaske. Wannan hadisi shi ma Imam al-Bukhari ya fita da shi a cikin sahih littafinsa daga ainihin hadisin nan na sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta, wanda ta yi magana a cikin bayanin farkon wahayi. Farkon wahayi, a ƙarshen hadisin sai da Aisha take cewa yankewar wahayi da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara manzo Allah, da wahayin ya yanke, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya damu ƙwarai da gaske, har sai da ya kai cikin damuwa matuƙa. So da yawa ma wani lokaci sai ya hau kan dutse kamar zai faɗo. To duk lokacin da ya haka, sai Jibrilu ya bayyana gare shi ya ce masa, a'a ya Muhammadu, ka yi haƙuri, kai ma'aikin Allah ne na gaskiya. To wannan damuwa tasa sai ta kwanta, ma'ana wannan wato tashin hankali da ya shiga ciki, sai hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta farfasa zuciyarsa sai ta kwanta. To wannan shine wato sababi na nuzuli. Fa iza qalat alaihi fatratul wahyi, idan kuma abu ya ci gaba, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sake komawa, Jibrilin da ya bayyana ya bashi haƙuri kamar yadda ya bashi haƙuri a farko. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ne wato a cikin Bada'ul Wahyi, hadisi na 6982. To manzan Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya ce bai bar shi ba. Shine wa ba'da muddatin nazala hazihi sura, bayan wani lokaci sai wannan sura ta sauka. Farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa cewa wato awwalu ma bada alhaqu aqsama bi annahu ma taraka annabiyya. Farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa bayan ya yi rantsuwa, sai Allah ya ce shi bai bar manzan Allah ba. Shi Allah bai bar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wala abghadahu, kuma bai ki annabi ba. Kaga anan ga masu hankali a fahimtar Qur'ani, wani karatu ne wanda darajar manzan Allah ɓalo-ɓalo ta fito, domin wannan nassi da faɗin Allah Ya saba wa al'ada, an samu kharqul adati a nan. Abin da ake kira kharqul ada, abin da ba a saba ji ba sai ya afku. Menene abin da ba a saba ji ba ya afku? Shine a lokacin da ake yaɗa jita-jita, babba yana rigima da ƙarami. A lokacin da ake yaɗa jita-jita, babba ne yake rigima da ƙarami. Ala sabilil misali, walillahi misalul ala, ko a ce jita-jita ake yi, shugaban ƙasa yana rigima da gwamna. Shi shugaban ƙasa dai mu a nan Najeriya akwai jihohi 36 ko 36. To ai gwamnoni da yawa, amma shugaban ƙasa guda ɗaya ne. Sai ake ta labarin cewa ai shugaban ƙasa yana rigima da gwamna. To abin da ya kamata masu kariya ga gwamna su maza su fito kafafen yaɗa labarai su ce gwamna baya rigima da shugaban ƙasa, su ya kamata su kare saboda su ne a ƙasa. Ko a ce gwamna yana rigima da ciyaman, to magoya bayan ciyaman su ya fi cancanta su yi maza su fito su ce su wallahi ba su yi wa gwamna laifi ba. Na fata an fahimta. To amma a nan da labari ya yawa cewa Allah ya bar manzan Allah, ba manzan Allah ne ya zo ya ce a'a ni Allah baya ƙina, a'a ba manzan Allah ne kare kansa ba, Allah ne ya ce ni Allah, ni Allah za a ce na baka, wallahi ban baka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine karatun. Sai Allah sai da ya rantse wadduha wallaili idza saja, sai da Allah ya rantse da walaha, sai da ya rantse da dare, sai jawabin rantse ya ce ma wanda aka ni Allah ban bakka ba, Ubangijinka bai bakka ba ya Rasulullah, wa ma qala, kuma bai ƙi ka ba, masoyinka ne. To manzan Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine abin da muke so mu ƙara fahimta a ciki, saboda gaba ɗayan Alƙur'ani girma ne na sayyidul wujudi. To amma irin waɗannan surori da irin waɗannan ayoyi suna ta fitowa da abin ƙarara ne, bayan ka daman gaba ɗayan Alƙur'ani yaban manzan Allah ne. Shine abin da shi Shakal Islam ya ce wal hikmatu fi zalika anna al insana idza umira bi shay'in. Shi a ƙa'ida idan mutum, annal insana idza amara bi shay'in kenan, ba umira ba, idza amara bi shay'in, shi mutum idan ya ce a yi wani abu, to shi mutum ɗin ana so a ga yana aikatawa. Ana so a ga idan wane ya yi umarni ai kaza, a ga shi ne na farko. An gane ko? Saboda haka idan kuma mutum ya yi hani akan abu kaza, to yana da kyau a ga shi ya fara hannuwa akan wannan abun. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye mana shari'a, kuma a shari'a albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Hujja, wanda ya da'awa shi yake kawo hujja, amma wanda yake shi ba haka yake ba kuma ba shi yayi ba, aka buga aka buga ya ce ba shi yayi ba, shi mai da'awa kawo shaida ba, to shi wanda zai kore inkarin abun, to shi rantsuwa zai yi. To nan can aka yi Allah yana kin annabi, Allah ya bar annabi. To tunda shi aka yi kaman aka yi da'awa, to a nan wa zai kare kansa? Shi Allah ne kare kansa. Kaga wale minu alaman ankara, shi yayi inkari, sun ce Allah ya bar annabi. Ina fata kun gane karatun. Su kafirai sun ce Allah ya bar annabi, kage suka yi. To tunda sun wa Allah kage, Allah bai bar annabi ba, to ba zai ce shi ya bar annabi kai da sai da ya rantsa ya ce wadduha, na rantse da walaha, Ubangijinka ya Rasulullahi bai barka ba. Shine abin da karatun yake rero mana. Hazihi shari'atullah, wannan ayaka shari'a Allah take. Wallahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah Tabaraka wa ta'ala Sun yi da'awa a kansa cewa ya bar manzan Allah kuma ya ƙi annabi. Wa hadha shay'un kabirun, wannan ai babbar magana ce kuwa a ce Allah ya bar annabi. Wal mudda'i laysa indahu bayyina. Su da suka ce Allah ya bar manzan Allah, ai ba su da hujja. Suna da hujja ne? To ba su da hujja. To tunda ba su da hujja, lam yabqa illa annal mudda'a alaihi halif. Tunda su ba su da hujja cewar Allah ya bar annabi, to yanzu abin da ya rage sai shi wanda aka yi da'awa a kansa ya yi rantsuwa. To Allah zai yi rantsuwas, ya ce ni wallahi ban bar annabi ba, eh, ban ban shi fa. Aka samal jalilu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya yi rantsuwa mai albarka ɗaukaka, ya rantse da wadduha. An gane ai, shine farkon ɗagawar hantsi kenan. Wallaili idza saja, ya rantse da dare idan ya lulluɓo, komai ya nutsu. Sai Allah ya ce:
وللآخرة خير لك من الأولى.
Bayan ya ce ma wadda aka rabu ko makala, ai ma tarakaka ya Muhammadu rabbuka, ubangijinka bai bakka ba kuma bai kika ba. Wa ma abaga baka raddan lima qala al-kuffar. Wannan raddi ne ga abin da kafirai suka faɗa. A kasama bidduha wa a kasama bil laili. Allah ya rantse da walaha kuma ya rantse da dare, tunda ta yi wadduha ko sannan ya ce wallaili. Karatu ba ake mana. Ya rantse kuma da dare. Wawuna hukumun kasira, ana akwai hukunce-hukunce da yawa fi suratul ula. Na farko da zaga surar farko da makaranta a ita ce wallaili za ya gasha ko a kasama bil laili qabla nahari, sai da ya rantse da dare kafin ya rantse da wuni a surar da muka wuto. Amma a cikin wannan surar Allah da hantsi ya fara rantsewa, ya rantse da hantsi kafin dare din. La'anna suratul layli, domin suratul layli da muka biyo, nazala fi Abi Bakar, mun karanta ta yi bayanin matsayin sayyidina Abubakar ne. Wa suratu wadduha, ita ko suratu wadduha nazalat fi haqqi Muhammadu Rasulullah, ta sauka ne haƙƙin manzo Allah. Abubakar ya fara biyo inda ba musulunta a hannun annabi, shi bai ji aka sako da musulunci ba. To shi sa surarsa ta fara da sunan dare, shi ko surar manzon Allah sai ta fara da sunan haske. Shi manzon Allah hasken na fata a fahimta. Eh, fasara mu'mina, wato sai zama mumini shi sai na Abubakar. To shi sa surarsa sai ai magana ta fara da ainihin dare. Yana cewa an yasbiqa fi suratul layl, saboda haka shi sa dare ya fara zuwa a cikin surarsa. Isharatun ila jahiliya, yana nuni ne zuwa jahiliya, duhu ci. Wan nahar idza tajalla. Yace wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lam yasbaq lahu kufrun. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kalma ta rashin sallama wa Allah bata rigayi manzan Allah, ma'ana annabi ba wani abu da ya abu gare shi. Shi daman tuntuna annabi da fatahin zai zo shine faqat. Fa nasaba an yuqala wadduha, sai ya dace a rantse masa da hantsi qabala an yuqala wallayl, tun kafin a ce wallayl. Idan mun sake dubawa, walaha ɗin nan wata sa'a ce daga cikin wuni kaɗai, amma shi dare sai aka faɗe shi gaba ɗaya. Hantsi yanzu idan mun ce mutum zai sallar walaha, ai ana masa magana kamar tun daga misalin ƙarfe 8:30 zuwa wani abu ko 9. Rana ta ɗaga shi kenan, da zawali ya zo walaha ta wuce. Ashe kenan walaha wani yanki ne daga cikin wuni, to Allah sai rantse da wannan yankin. Amma dare kam sai aka ce wallaili. Shi dare a yau dai misali tun daga ƙarfe 6 na yamma da rabi da minti 4 har ya zuwa 5:30 da minti 6 na asuba, wajen awa 11 da wani abu, duk dare. Amma ita walaha in ka ɗauka kaddara daga 8:30 ko 9 zuwa 11:30, walaha ta ƙare. Kaga awoyin ba yawa. To A ulumul Qur'ani da fahimta a cikin zancen Allah. Allah ya ƙara mana fahimta.
Amin.
Me ka fahimta cewa a faɗi taƙaitaccen wani yanayi kuma ana rantsuwa ne saboda Allah ya kuɓutar da manzan Allah. To wajen haɗin nan sa'a ce ta rana, shi kwa dare duka ne. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala lamma khalaqa bani Adam, da kaji an yi rantsuwa da ɗan hantsi ɗin nan, to yayin da Allah ya halicci ‘ya'yan annabi Adam, khususan a keɓance, amara an tumɗara alaihim, sai ya umarci wato al'arshi ta yi ruwa a kansu, ruwan baƙin ciki da damuwa da gwagwarmaya, kamar yadda muka karanta a jiya, laqad khalaqnal insana fi kabadin ɗin nan. Karatun ya sake dawowa cewa ɗan adam ai masa ruwan jarrabawa, sai aka yi wa ɗan adam ruwan jarrabawa da baƙin ciki da damuwa har shekara 300. Ba da salasu mi'a sana, bayan shekara 300, Allah sai ya umarci al'arshin da ta yi ruwan kuma farin ciki, ta yi ruwan farin ciki ga ɗan adam a rayuwar duniya, sa'atan wahidatan, awa ɗaya. Shi sa karatun jiya ne ya dawo. Shi sa shi ɗan adam a duniya, ka ce wai wane ba shi da kowace matsala, to ba ɗan adam ɗin ba ne. Eh, ka ce ɗan adam wai ba shi da wata damuwa, ba shi da wata matsala ko ɗaya a rayuwa, ba abin da yake nema, to ba ɗan adam ɗin ba ne. Saboda daman cikin gwagwarmaya aka yi shi, in ji Allah. Ai a jiya mun ji duk matsayin mai mulki ya kai inda ya kai, to yana da abin da ba shi da shi. Yawa, akwai abin da ba shi da shi. Ko wani malami kima ma yace da za a ga mahaukaci akan bola, shi wannan mahaukacin ma yana da abin da sarakuna ba su da su. Shi ga shi ba shi da hankali, amma kuma yana da abin da sarakuna ba su da su. Me ba su da su? Duk abin da ya faɗa, kar ma a yi masa musu, kar a kula. Duk masu mulki suna neman wannan in sun yi to, amma sai sun samu daidai da sun kalubalance su. Amma shi mahaukaci, shi in yawa zai ce masa ba haka bane, in ma ka ce masa ba haka bane, ya ruwansa? To ala ayyi halin, abin da wannan karatu yake nunawa, kamar yadda ya kawo asalin inda karatun yake, ya ce Alusi ne ya kawo wannan, ya rawaita cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yayin da ya halicci al'arshi, sai ta tabbata a yasarullah, amma kullu yamin, wato sai ta yi gajimare, sai halar Allah ta kirawo al'arshi ta yi ruwa, sai ta yi ruwan damuwa da bakan ciki akan halitta har shekara 300, kuma ta sake haɗa gajimare, Allah ya umarce ta ta yi ruwan farin ciki na sa'a ɗaya, kuma yadda ya zo a cikin Ruhul Ma'ani, juz'i na 30, shafi na 155. Fatajidu duniya kullan, za ka samu rayuwar duniya gaba ɗaya, alfarau sa'a, farin ciki na wani lokaci ne, wahidatan, wa galibu zamani a hazanu faqat. Duniya makwanta rikici, haka wasu ke mata kirari, daga wannan matsalar sai wannan matsalar, daga wannan damuwa sai wannan damuwa. Haka Allah, in kaga an samu farin ciki, sai dai an je aljanna, Allah ya kai. Falamma kana duha isharatun ila alfarai, to da ya zamana ita walha tana nunawa ne, lokacin walha yana nuna zuwa farin ciki ne, wa huwa juz'un qalilun, wani dan yanke ne kaɗan. Wal laylu isharatun ila alhuzni, shi ko dare yana ishara ne zuwa damuwa, wa huwa mu'zamu zaman, ya fi yawan zamani, shine mafi girman lokaci. Sakarar duha sa'atan minan nahar, sai ambaci walha wani yanki daga wuni faqat, laysa an-nahar kulluhu, ba duk wuni bane. Wal laylu jami'ul layli, amma duk inda Allah zai magana dare, wal laylu wal layli zai ce, sai kashi gaba ɗaya, saboda a nuna wa mutane duhu ya fi yawa, ma'ana damuwa ta fi yawa a rayuwa, sai dai haƙuri. Eh, kaka ce ai wani baya cikinta, mun yi bayani tun ajiya. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, Yace walal akhiratu khairul laka min al ula, lahirarka ya Rasulullahi ta fi alhairi fiye da duniya. Wannan lahira kuma ana nufin ƙarshe. Shi ƙarshe abin da ake nufi a haƙƙin manzan Allah, matsayin annabi da ɗaukakarsa da samun kusacinsa ga Allah, duk sakan ɗin da ya zo to ya ninninka abin da manzan Allah ya samu na falala Allah daga abin da ya wuce. Na fata an gane. Yauwa, ma'ana idan yanzu misali darenmu na Najeriya ƙarfe 10:30 da wajen minti 5, to da rabi da minti 6n manzan Allah da za mu je yanzu ta ninninka darajojin da ya samu a baya, ribarsa a gurin Allah shine walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahirarka ta fi maka daga farkon, ba wai lahira wacce da za a je an mutu ba. Duk abin da yake a yanzu na gabansa akhiru ne, to shi annabi kullun darajarsa ɗagawa take. Shi za akwai bankaura ga waɗanda za a ga suna ta ƙoƙari an ce annabi yana da, in dai annabi ba ta ake masa Allah ba ne, ba ta aka yi masa ɗan Allah ba ne, to litan sablahu ma shi ita baka faɗi komai ba haƙƙin manzan Allah. Misali, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Da shi zai rufe wannan saboda sura ba za ta gama yau ba, dan a gane ribar manzan Allah, wal akhiratu khairul laka min al ula muke so, anan za mu kwana. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya kafa alhairi to yana da wannan ladan, kuma yana da ladan waɗanda dai suka yi koyi da shi. Kaddara malami yana da ɗalibai guda 10, sai ya ce su je ga ya koya musu wasu nafilfili, nafila raka'a biyu, kowa yi nafila raka'a biyu, ala sabil misali zai samu lada 100 100 misali. To idan waɗancan mutane 10 fa suka yi wannan nafilfilin, shi wanda ya koya musu, in ji manzan Allah, shi ma yana da kwatankwacin ladan kowa. Shi yanzu malam da yake da ɗalibai 10, kowa ya samu lada ɗari ɗari daga cikin ɗalibansa guda 10. Shi yanzu malam yana kwance da ya ma nafilar ba, nawa zai samu? Nawa zai samu? Guda 1000 zai samu. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Addallu ala khairi kafa'ilihi, a wani hadisi na manzon Allah. Yanzu idan kana ɗalibai 10 sun je sun samu lada ɗari ɗari daga aikin da ka nuna musu na raye, kai kana da 1000, to kuma ɗaliban sun kai 1000 fa, ko ba kai ba, kowanne daga cikin ɗari ɗarinsa za ka samu ɗari ɗari a na kowa. To tunda annabi ya kawo la ilaha illallah, kana ga yanzu muka aka sha ruwa, aka yi asham, akawun ɗin annabi ne yake ɗin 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 na kowa sai ya shiga ciki. Ka gane yayi. To shi walal akhiratu khairu laka min al ula, tunda ya dawo daga Isra'i da Miraji ba a daina sallah ba har yau. To walal akhiratu khairu laka min al ula. Za mu tsaya nan sai gobe, domin akwai bayanai a cikin wannan sura, surar da Allah ya ba manzan Allah kyauta da dama ko ma annabi ya yi a ciki, za mu je insha Allah. Lokaci ya riga ya yi ƙwarai da gaske. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya saka malamanmu da shehannanmu da iyayenmu da duk waɗanda suka yi mana taimako a cikin rayuwa, Allah ya saka musu da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana.